Alhamdulillahi, wata tarbiyya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu al'umma, musamman a lokacin da za mu ci abinci tare da jama'a, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iza akala ahadukum ma'a jama'atin", idan ɗayanku zai ci abinci tare da jama'a a lokaci guda ɗaya, washabi'a, sai kuma ya ƙoshi, ba tare da abokan cin abincin nasa ba sun ƙoshi. To sai Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam: "Fala yarfa yadahu", kada ya cire hannunsa. Sai ka sa hikima, irin ko ka riƙa ci a hankali, ko kuma ka ɗauki in akwai nama a ce ka riƙe wani kamar kana da ci a hankali har su abokan cin abincin naka su ƙoshi. Domin cire hannunka a daidai wannan lokaci ba tare da abokanan cin abincinka sun ƙoshi ba, wannan yana kunyatar da abokan cin abinci. Walaysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa babu laifi a gare ku ku ci abinci irin wannan cin abincin da Larabawa suke yi a jimilla, ku ga an shimfiɗa leda ko tire an kewaye ana ci, kamar cin abincinmu na da wanda da suka san shekaru na baya. Haka mu a Najeriya muke. Ko da na je Maiduguri haka su ma suke, a shimfiɗa abu kowa ya zo ya ci. To idan kuna cin abinci irin haka sai ka ƙoshi, to kar ka tsame hannunka har sai abokanan cin abincin naka sun ƙoshi, sai ka sa a hikima ka riƙa ci a hankali a hankali har sai sun ƙoshi. Sannan za ka cire hannunka, domin cire hannunka yana kunyatar da abokanan cin abincinka. Assalamu alaika ya Rasulallah.